Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'ad, a yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wassalamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai. A ɗan takaitaccen bayani muka zo da shi game da abin da ya faru na kisan babban mutum, dattijo, uban jama'a, uban ƙasa, a mai martaba Sarkin Gobir. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya masa rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma gare mu tare da su baki ɗaya. A kamar yadda muke samun labarai cewa rikici ya ɓarke a can garin nasu kenan, rikici ko kuma zanga-zanga ta ɓarke. So abin da ya kamata mutane su sani shine duk abin da za su yi, duk wani abu da suke ganin za su yi don su nuna wa gwamnati fushinsu, ya riga ya zo ya huce. Duk abin da zai zo ya faru nan gaba, ko 'yan garin nan su ce za su ɗauki wani mataki, magana ce kawai wadda za su yi ta dai kawai, amma ba abu ba ne wanda za a ce zai haifar da ɗa mai ido. Na farko dai, duk abin da za su yi, za su yi akan wannan bawan Allah ne. To ai ya kamata su fara ɗaukan mataki ne kafin a kai ga an kashe wannan bawan Allah, ba wai bayan an kashe shi ba. Ba wai bayan an kashe shi ba. Yanzu duk abin da za a yi, za a iya zuwa a zo a yi wani abu wanda kuma za a zo a rasa rayuka kuma. Kaga me aka yi kenan? Amma inda kafin a kashe shi ne aka nuna wa gwamnati ɓacin rai, to babu mamaki gwamnatin sai ta yi abin da ya kamata. Amma yanzu bawan Allah nan an riga an kashe shi. A yi haƙuri a dangana. Kusan ko da yaushe idan aka kashe wani ko wata ko wasu gungun jama'a, babu abin da gwamnati take cewa illa iyaka ta ce ta yi Allah wadai. Allah wadai ba shine abin da ake so su yi ba. Mun ji sun yi Allah wadai, sun ɗauki mataki, ba su ɗauki mataki ba. Abin da ya kamata mutane su sani shine a Najeriya yanda lamari ya nuna, kuma yanda nature ta nuna, yanda ɗabi'a ta nuna, wallahi azim a yau a Najeriya ko shugaban ƙasa aka kashe, wallahi tallahi an kashe banza. Ba wani abu da za a yi a Najeriya. Ba wani abu da za a yi. To idan za mu duba shekarun baya, an kashe matar Okadigbo. Me aka yi? Ba abin da aka yi. An kashe Sa'adatu Rimi, matar tsohon gwamnan Kano na wancan lokacin. Wani mataki aka ɗauka? Idan muka zo baya-bayan nan, da akwai shari'u da dama da aka yi na kisa irin wannan kisa na ta'addanci. Akwai yarinya Hanifa da aka kashe, aka zartar da hukunci akan wanda ya kashe ta. Wani mataki? An kashe shi? Ba a kashe ba. Duk wasu abubuwa na ta'addanci da ake a Najeriya fa, to kawai kar ka yadda a kashe ka. Wallahi duk girman ka, duk mukamin ka, duk sarautar ka a Najeriya, in aka kashe ka, wallahi an kashe banza. Idan muka koma ɓangaren malamai, an kashe malami kamar Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Me aka yi a Najeriya? Ba abin da aka yi. An kashe Albani Zaria. Me aka yi a Najeriya? Ba abin da aka yi. Yanzu duk wannan tada jijiyar wuya da mutane suke yi, da al'umma suke yi, da 'yan garin suke yi, da sauran mutanen da suke bibiyar kafafen sada zumunta suke, wallahi duk wannan tada jijiyar wuyar ka bata sati ɗaya, shikenan fa. Amma inda a kudu ne aka samu wannan abin, yanzu mu duba lokacin baya, lokacin da aka kashe wani mawaƙin su, wani Mohbad, har cewa aka yi majalisa sai da ta yi shiru na minti ɗaya saboda girmama shi da nuna alhininta. Yanzu me ta akan kashe wannan bawan Allah? Me ta akan? Idan girma ne da daraja da matsayi, ai wannan sarkin ya fi duk dangin Mohbad, tunda shi Mohbad ɗin ko dan an ce musulmi ne, an ce musulmi ne. So amma da sai in ce inda ba musulmi ba ne, sai in ce ai wannan sarkin gaba ɗaya ya fi su. Kuma muƙaddara ma musulmi ne, shi wannan sarkin ba musulmi ba ne ba. Idan kun shiru ne da niyyar girmama wancan, ai abin da al'umma za su kalla shine cewa kun yi Allah wadai kuma ba ku ji daɗi ba, kun nuna wa duniya ba ku ji daɗi ba. To me yasa a wannan 'yan majalisar ba za su nuna ba?
Ba iya kaɗai su nuna ba, a ɗauki mataki mana. Yanzu wannan mai sarautar, inda a ce wani gwamna aka kashe ko kuma wata matar gwamna a yanayin yadda ake ciki, to wallahi idan aka bayyana gwamna a hannun 'yan ta'adda, idan aka bada 24 hours, wallahi azim sai gwamnati ta kwato wannan gwamnan nata. Amma da yake wannan sarki ne, mai daraja ne, mai martaba ne, mai matsayi ne, dattijo ne, kuma yana wakiltar al'ummar musulmi ne, amma suka fito suka yi wannan bidiyo, ya ce a taimaka masa bawan Allah, amma aka yi shiru, aka yi kunnen uwar shegu. Sai yanzu bayan an kashe shi kuma gwamnati za ta zo ta dinga ta yi Allah wadai, za ta ɗauki mataki. Wani mataki za ta ɗauka? Wannan shine kisan farko? Ba shine kisan farko ba. Wani mataki gwamnati ta ɗauka? Ba wani mataki da gwamnati ta ɗauka, ba wani mataki da ta ɗauka. Kamar yadda 'yarsa ta yi bayani kafin hakan ta faru, ta ce sun yi ƙoƙari, sun yi waya da 'yan ta'adda na ganin cewa yadda za su karɓo mahaifinsu, amma gwamnatin Sokoto ta ce a'a, su bari za ta karɓo shi. Kwana ɗaya da yin wannan abu kuma suka kalli mahaifinsu a wannan matsayi. To yanzu gashi an kai ga an kashe shi. Na farko su al'ummar garin an musu asara, iyalansa an musu asara. To mai gari yawa yawa kenan. Shi yasa a Najeriya kawai, a Najeriya ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah Subhanahu Wata'ala ya kare ka daga sharrin mutanen nan. Amma wallahi kowa ya kai a Najeriya a yanzu, in aka kashe ka, in dai ka yadda an kashe ka, wallahi an kashe banza. Ba wani mataki da za a ɗauka, wallahi ba wani mataki da za a ɗauka. Amma mutanen nan an san inda suke, an san haba, an je a kama su. Yanzu akwai wanda ya isa ya ce ya fi ƙarfin hukuma a Najeriya nan? Ba wanda ya isa ya ce ya fi ƙarfin hukuma a Najeriya nan, sai dai a ƙyale shi. Amma ana ji ana gani. Yanzu idan aka zo aka ce ai waɗannan abubuwan da ake da sa hannun gwamnati, sai a ce ba sa hannun gwamnati misali. To amma me, babu yadda za a ce wai waɗannan 'yan ta'addar wai sun fi ƙarfin gwamnatin ƙasa, ba zai yiwu ba. To me yasa ba za a yi maganin su ba? Kaga definitely akwai waɗanda suke sponsoring su. Bayan suna sponsoring nasu kuma manya ne a ƙasar ko kuma a wasu ƙasashen ƙetare. Ai kamar yadda a satuttukan baya lokacin zanga-zanga ake magana cewa an ga wani wanda ba ɗan ƙasar nan ba ya zo ƙasar nan ya shiga cikin 'yan zanga-zanga, ana tunanin yin wani abu. Me yasa ba a kama shi ba? An kama shi, me yasa ba a hukunta shi ba? Amma kawai Najeriya da muna cikin aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya, yanzu gaba ɗaya an zo an rusa mu. Kuma waɗannan dattijawan arewan, waɗannan dattijawan arewan wallahi dattijawan banza ne, babu wani abu da suke wakiltar mu a kai. Duk abin da za su yi suna yi ne dan aljihunsu, wallahi dan me za su samu. Kuma kuɗin sun tara, sun tara, sun tara, ka rasa uwar me za su yi da shi. Na farko dai ba a zuwa da kuɗi lahira, ko ana zuwa da kuɗi lahira ba za ka buraci ka je da kuɗin sata ba. To sun tara, sun tara, sun tara, ba wani abu da suke mana illa iyaka lokacin zaɓe ya dawo su ɗauki wasu mutane daga cikinmu su ba su abin da bai taka kara ya karya ba, ƙara mai da su kan kujera. Duk irin waɗannan abubuwan ba za ka ji suna faruwa a kudu ba. Wallahi a yau inda wani basarake aka kashe a kudu, a kudanci na wata ƙabila, wallahi azumi yanzu da ba wannan magana ake ba. Da yanzu ka ji manyan mu an yi ta. Amma da yake mu 'yan arewa mu aka ɗauka a banza, kuma mu ne majority, amma yawan mu bai amfan mana da komai ba tun da manyan mu sun mai da mu mutanen banza. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya kare mu, ya taimake mu ta inda muke zato da ta inda ba ma zato. Dukkan matsaloli da suke damun wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon sa Subhanahu Wata'ala ya kawo mana ɗauki da agaji daga wajensa Subhanahu Wata'ala. Bayin Allah da aka kashe, muna roƙon sa Allah Subhanahu Wata'ala ya ji kansu ya musu rahama. Waɗanda aka karɓi dukiyarsu aka sako su, muna roƙon Allah ya maida musu da mafi alherin abin da aka rasa, aka amsa musu. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya kare sauran al'umma da sauran musulmi baki ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu da sauran ƙasashe baki ɗaya. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.